Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Wani harin kuskure da sojojin Najeriya suka kai ya kashe fararen hula da dama a jihar Borno. 'Yan tawayen M23 sun bayyana shirinsu na ficewa daga garin Uvira bayan buƙatar hakan da gwamnatin Amurka ta gabatar musu. Hakanan za ku ji cewar katafaren kamfanin inshoran ƙasa da ƙasa ya fitar da wasu alƙaluma da ke nuna cewa asarar da duniya ke fuskanta sanadiyar ibtila'o'i ta ragu da kusan kashi 33. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar sojojin sama ta Najeriya ta yi kuskure wajen kai wani hari akan fararen hula a ƙauyukan Daban Masara da kuma Dawashi da ke ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno. Ana fargaban samun asarar rayuka na jama'a a daidai lokacin da ake jiran fitowar bayanai daga ɓangaren hukumomin tsaro ko kuma gwamnati. Wakilinmu Bilyamin Yusuf na ɗauke da cigaban labarin.
Wannan hari na jirgin yaƙi na sojoji an nufi kai shi ne domin lalata cibiyoyin ajiye makamai da wasu sansanonin mayaƙan Boko Haram da ke yankin tafkin Chadi, inda aka yi zargin an samu kuskure ya faɗa kan fararen hula. Wani mazaunin yankin, Abubakar Ibrahim, ya min bayani abin da ya faru kamar haka.
Eriyan Dabar Masara akwai tashan da motoci suke tsayawa inda suke kai masunta zuwa kamun kifi. In sun kama kifin sun dawo sun zo nan kuma za motocin za su ɗauke su zuwa garin Monguno. Akwai jirgin sama ya je ya zuba motocin wuta, kuma an samu hasarar rayuwa da motoci, kuma an ƙona motoci da yawa.
Mazauna yankin dai sun ce ana zaman makoki da fargaba saboda irin wannan hari da ya jefa al'umma cikin damuwa, kamar yadda Abubakar Ibrahim ya bayyana.
Wallahi halin da ake ciki dai halin ba daɗi, mutane suna nan zaune dai ana jimami don an zo da gawawwaki an yi jana'izan. Yanzu dai ba mu iya tantance adadin mutanen da aka kashe din ba.
Masana tsaro da masana kamar Malam Ladan Abubakar na nuna damuwa kan yadda ake yawan samun irin wannan kurakure na kai hari kan fararen hula maimakon 'yan ta'adda, inda suka buƙaci a gaggauta ɗaukar mataki na kawo ƙarshen sa.
Sojan Najeriya a ko'ina sun kai soja, amma kuskure da suke din yayi yawa. Wannan kuskure din a yi ƙoƙari a san yadda za a gyara shi, saboda ya taba faruwa a Kala Balge, kuma ya taba faruwa a Tudun Biri. Gashi yau an wayi gari ya faru a Kuka. To irin wannan kuskure gaskiya mutane za su cire ƙauna ga ainihin sojojin Najeriya. A yi ƙoƙari a san da za a yi a tsaye da wannan irin kuskure kar ya sake faruwa.
Ya zuwa lokacin hada wannan rahoto, rundunar sojoji bata ce komai ba kan wannan ibtila'i da ya faru, inda ake jiran fitowar bayanai don tantance musabbabin abin da ya faru. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To a wani labarin kuwa, akalla sojojin Najeriya biyar ne suka mutu a wani hari da ɗan ƙunar bakin wake ya kai wani sansanin soji da ke kusa da iyakar ƙasar da Kamaru a shiya Arewa maso gabashin Najeriya. Wasu majiyoyi sun shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewar maharin ya kai hari ne a sansanin sojin da ke Firgi da ke kusa da garin Pulka a jihar Borno. A wannan shekarar masu tada ƙayar baya sun matsa wajen kai hare-hare ta hanyar amfani da ƙunar bakin wake sansanin sojin Najeriya. A jiya Litinin ne Kotun Kolin Najeriya ta tabbatar wa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ƙarfin ikon kafa dokar ta ɓaci a kowace jiha da ke faɗin ƙasar idan buƙatar hakan ta taso domin tabbatar da zaman lafiya. Yayin da yake yanke hukunci kan ƙarar da gwamnonin jihohi da ke ƙarƙashin jam'iyyar PDP suka shigar, kotun ta ce shugaban ƙasa na da ikon dakatarwa na wucin gadi ga duk wani zaɓaɓɓun shugabannin jiha da doka ta wato da dokar ta ɓaci ta shafa. Kan haka muka tuntuɓi Barista Ibrahim Bello Rigacikun da ke Najeriya, wanda ya mana tsokaci kan hukuncin.
Kundin tsarin mulkin Najeriya shine ya ba ainihin shugaban ƙasar Najeriya mai cikakken iko zaɓaɓɓe wasu iko irin waɗannan na maganar cewa zai iya aikata wato dokan ta ɓaci idan ya kasance gashi za a yaƙe mu, ko kuma za a wani bala'i ya taso, ko kuma an samu wani abu wanda ke ya zama kamar ibtila'i babban, jama'a su shiga cikin wani hali da yin rigima ne sanadin wasu abubuwa haka, to shine aka ba shi damar zai iya wannan. To amma wannan ba zai yi shi kaɗai ba, wato a kai tsaye dole sai da ainihin ya yi rubuta takarda ya sanar da wasu dokoki. Duk idan ya rubuta takarda ya dole ma zai ba za su yi muhawara domin su bara mashi goyon baya legislatively, su ba shi backing. Da an ji yana da ƙarfi, amma shi shugaban kasa baya doka. So dama wannan abu hukuncin da aka yi ya tada mutane hankali da dama, amma mu kuma muna da ilmantar da mutane cewa ba fa yanda za a yi a ce kawai dan akwai an wani hadari a wani wuri kawai je ya yaba yayi yanda yake so don kotu su ta ba shi dama. A'a, dole a ba majalisar tarayya hakkin su Domin su ne za su ƙara mara mishi baya akan abin da ke so yi.
Barista Ibrahim Bello Rigacikun kenan. Kimanin mutane 30, akasarinsu sojoji ne, kotu a Jamhuriyar Benin ta bada izinin tsare su a gidan yari bayan zargin su da hannu a yunkurin juyin mulkin da bai nasara ba a ƙasar. A jiya Litinin ne dai aka gurfanar da su a gaban wata kotu ta musamman wato da ke zamanta a birnin Kwatano, duk da cewa har yanzu ba a kama Kanar Pascal Tigri, jagoran waɗanda ake zargi da kitsa juyin mulkin ba. An fara gyaran ido kyauta ga mutane 500 maza da mata a jihar Diffa da ke Jamhuriyar Nijar. Wannan aiki dai zai ɗauki tsawon kwanaki 3, wanda wasu ƙungiyoyin masu zaman kansu suka ɗauki nauyin gudanarwa. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ci gaban labarin.
An fara gyaran idon kyauta ga mutane 500 maza da mata a jihar Diffa, sai wannan aiki zai ɗauki tsawon kwanaki 4 ana gudanarwa. Ƙungiyar Albasir International da kuma haɗin gwiwa Direct Aid ne suke aikatar da wannan aiki.
Wannan aikin da muke shine ake ce ma aikin yana ta ido. Mutane masu yana fisibila sun yawa, sai mun ɗauki daidai abin da muke ɗauka, kuma duk da haka nan sai ya saura. Bara ma haka da muka zo muka ɗauki mutane sun kai 500 haka, ko da yake mu target kin namu 400 ne. In mu ƙoƙari muke ɗora ko 10 a sama misali. To kun gani wanzu ma, kun gani gaban idanuwan ku ne, wanzu ma wajen mutum 500. To ko duba gani.
Zara Elhaj Mbadomi, wata mata wadda ta samu gyaran ido, ta nuna jin daɗinta game da wannan aiki.
Kahin a mini wannan aikin bani gani sosai, yanzu kuma warak gashi nan, na gode Allah an buɗe ido, yanzu muna ta godiya, sai dai godiya. In dai kaga duhu duhu ka gudu ka zo likita.
Usman Hassan ya bayyana irin abin da yake ji a gyaran idon da kuma jin daɗinsa kamar haka.
Kai, kafin a mun gyara ido na, goshi na yana ciwo, wani lokacin lulami ya mun yawa, wani kori rami duk fadawa nake yi. Yau farin ciki na yadda ka san wanda ya je Saudiya haka nake ji.
To sai dai wannan ciwon yanar ido ya fi kama masu shekaru 40 zuwa 50 ne.
Watanni 2 bayan gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Kamaru, magoya bayan ɗan takarar adawa Issa Tchiroma Bakary sun gudanar da taro jiya Litinin a birnin Paris na ƙasar Faransa, inda suka bayyana cewar bai kamata su rufe ido dangane da halin da ake ciki a Kamarun ba. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ci gaban labarin.
A cewar mai magana da yawun waɗanda suka shirya wannan taro na birnin Paris, Armel Mbappe, ya kamata duniya ta sani cewa yanzu haka ana cikin yanayi na rikicin siyasa ne a Kamaru.
Rikici ne mai tsananin gaske, to amma saboda me? Mu muna riƙe da hujjojin da ke tabbatar da cewa an tafka magudi a zaɓen. Wannan ne dalilin da yasa aka shiga yanayi maras daɗi, kuma a yau kowa na cikin halin damuwa.
Kazalika, biyu daga cikin 'ya'yan fitaccen ɗan adawan nan Anicet Ekane, wanda ya mutu a hannun jami'an tsaro, sun halarci wannan taro na birnin Paris. Muna Ekane shine ya yi magana da yawunsu.
Kisan gilla ne suka yi wa mahaifinmu. Anicet Ekane mutum ne mai shekaru 74 a duniya, sannan yana fama da rashin lafiya. Amma da dai ya samu kulawa, to da hakan bai faru da shi ba. Ya kamata a sani cewa mahaifina bai taɓa nuna shakkar cewa Issa Tchiroma Bakary ne ya lashe wannan zaɓe ba.
Ƙawancen lauyoyin da ya halarci taron ya ce zai shigar da ƙara a gaban kotu saboda bin kadin mutane aƙalla 60 waɗanda aka tabbatar da cewa sun rasa rayukansu a rikicin da ya biyo bayan wannan zaɓe.
Jami'ai da dama ne na ma'aikatar kula da ayyukan agaji a Burkina Faso suka gurfana a gaban kotu bisa zarginsu da yin almubazzaranci da kuɗin da suka kai kusan sefa biliyan 3, kuɗaɗen da aka ware domin kula da waɗanda wato 'yan gudun hijira da hare-haren 'yan ta'adda ya shafa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun bayyana shirinsu na ficewa daga garin Uvira da ke yankin gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan buƙatar hakan da gwamnatin Amurka ta gabatar musu. Gwamnatin Amurka dai ta yi suka ne kan kame garin da 'yan tawayen suka yi a makon da ya gabata. Ga dai ƙarin bayani daga Faruk Muhammad Yabo.
'Yan tawayen M23 sun shiga garin Uvira da ke a kan iyakar ƙasar Rwanda da Burundi ne ƙasa da mako ɗaya bayan haɗuwar shugabannin ƙasashen Congo da Rwanda a ɗayan ɓangaren da kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a birnin Washington DC, haɗuwar da ta ba da tabbacin shirin su na tattaunawar samar da zaman lafiya. A ranar Asabar da ta gabata ne sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Marco Rubio Ya zargi ƙasar Rwanda da ƙoƙarin lalata tattaunawar samar da zaman lafiya da aka yi a birnin Washington DC, tare da shan alwashin ɗaukar matakin tabbatar da ganin an mutunta alƙawuran da aka yi wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na samar da zaman lafiya. To sai dai ƙasar Rwanda ta musanta zargin taimakawa M23, amma kuma ta zargi jami'an sojan Congo da Burundi akan zafafa tarzoma. Wani rahoto da wata ƙungiya a ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a watan Yulin da ya gabata ya nuna yadda ƙasar Rwanda ke ba da umarni ga 'yan tawaye a fakaice. A mako Nini Langa, shugaban ɓangaren M23 masu alaƙa da 'yan tawayen Congo, ya faɗa a shafin sana X cewa 'yan tawayen za su janye daga yankin kwata-kwata.
Wata kotun Faransa ta yanke wa wani tsohon jagoran 'yan tawaye a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Roger Lumbala hukuncin ɗaurin shekaru 30 a gidan kaso bayan samunsa da hannu a laifin cin zarafin ɗan adam a yayin yaƙin Congo na biyu, hukuncin da 'yan gwagwarmaya suka bayyana a matsayin mai matuƙar muhimmanci. Ma'aikatar kula da harkokin wajen Sudan ta ce shugaban ƙasar Janar Abdel Fattah al-Burhan a shirye yake aiki tare da shugaban Amurka Donald Trump domin warware rikicin da ya haifar da rarrabuwan kai a ƙasar. To labaran na zuwa ne dai daga sashen Hausa na Radio France International. Katafaren kamfanin inshora na ƙasa da ƙasa da ke Switzerland wato Re ya fitar da wasu alƙaluma da ke nuna cewar asarar da duniya ke fuskanta sanadiyar ibtila'o'i ya ragu da aƙalla kashi 33, alƙaluman da ke wakiltar tsabar kuɗi dala biliyan 220 a shekarar da muke ban kwana da ita ta 2025. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton ya ci gaba da cewa wannan ne karon farko cikin shekaru 10 da aka shafe ana fuskantar guguwa ba tare da an ga faruwar wata ƙaƙƙarfar guguwa da ta afkawa Amurka ba, lamarin da a lokuta da dama kan haddasa ɗimbin asarar da ke neman biyan inshora. Sai dai duk da wannan raguwa, rahoton na Ray ya ce shekarar ta bana shine karo na shida da asarar da kamfanonin inshora ke yi wajen biyan diyya da ta zarta dala biliyan 100. A bana duniya ta ga faruwar mabambantan guguwa 13 masu ƙarfi da suka haddasa ɗimbin asara, ciki har da ta Erin da Humberto da kuma Melissa, da wasu daga ciki suka shafi ƙasashen Haiti da Cuba da kuma Jamaica. Sai dai guguwa mafi muni da duniya ta gani a bana ita ce ta Melissa, wadda ita kaɗai ta haddasa asarar dala biliyan 2.5.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa na fuskantar ƙalubalen kuɗi wajen cimma buƙatunsu, don haka ya ce akwai buƙatar amincewa da ƙudurin ƙasashen Turai na baiwa Kyiv damar amfani da kaddarorin Rasha. Da yake jawabi a wajen wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da Firaministan ƙasar Netherlands a birnin Hague, Zelensky ya ce yin amfani da kaddarorin na Rasha zai taimaka wa Kyiv wajen biyan bashin wasu kayayyaki da ƙasashen Turai ke bin su. Shugaban Amurka Donald Trump ya gurfanar da gidan rediyo na BBC a gaban kotu tare da buƙatar a biya shi diyyar dala biliyan 10 a matsayin ɓata masa suna da kuma yaɗa labaran ƙarya a kansa. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
A cewar takardun karar da Trump ya miƙa wa kotu a jihar Florida, yana zargin BBC da bata masa suna da karya dokokin kasuwanci baya ga gutsire wasu jawabansa da nufin basu wata ma'ana ta daban domin jama'a su zarge shi. To sai dai a martanin da BBC ta mayar, ta ce za ta kare kanta a gaban kotu kuma za ta gabatar da cikakkun shaidun cewa ba a gutsire jawabansa domin wata mummunar manufa ba. Ko da yake gidan rediyon na BBC ya amince cewa kalaman Trump da ya watsa sun sauya wa ainihin abin da yake nufi ma'ana, kuma mutane sun fahimce shi a baibai, amma babu wata ɓoyayyar manufa, don haka a shirye kafar take ta bayyana a gaban kotu. Jawabin na Trump da aka watsa kafin tarzoma ta barke a Majalisar Dokokin Amurka ya haɗar da kiransa ga magoya bayansa da su nufi Capitol su goyi bayan sanatoci da 'yan majalisa, sannan daga baya yi amfani da kalmar "mu je mu tayar da tarzoma". Duk da cewa tun a lokacin BBC ta nemi afuwar Trump, amma ya dage kan cewa dole ne su gurfana a gaban kotu tare da biyan diyya.
Wasu alƙaluma da hukumomin Amurka suka fitar sun nuna cewar adadin marasa aikin yi ya ƙaru a ƙasar a cikin watan Nuwamban da ya gabata, inda aka ga adadi mafi yawa a ƙasar tun a cikin shekaru 4 da suka gabata. Rahoton wanda aka jinkirta fitar da shi saboda dakatar da ayyukan gwamnati ya kuma nuna cewa an rasa guraben ayyukan yi kusan 500,000 a watan Oktoba.
Ƙarfe 5:15.